Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, wanda muke so mu tunatar da 'yan uwanmu a taƙaice muhimmancin ciyarwa a wannan wata mai albarka. Ramadan shahrul infaq. Ramadan wata ne na ciyarwa. Idan an ce ciyarwa, ana nufin masu hali, masu ƙarfi su taimakawa gajiyayyu. Musamman a irin wannan lokaci da al'umma suke cikin hali na gajiya, al'umma suke cikin hali na buƙata, al'umma suke cikin halin wayyo Allah na shiga uku. Ku ciyar da mutane, ku taimaka musu, ku ba su abin da za su ci, ku ba su abin da za su sha, ku ba su abin da za su yi buɗe baki da shi, ku taimaka musu da abin da za su yi sahur da shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah ya ce duk abin da kuka ciyar ko menene, Allah zai maye muku, Allah zai mayar muku. Wanda Allah ya rufa musu asiri su sayi aljanna da kuɗinsu a wannan wata mai albarka. Yau a ƙasar nan akwai mutanen da suke rayuwa, wallahi ba su da abin da za su buɗe bakinsu da shi. Suna nan da yawa, wa kafirun mahum. A cikin al'ummar musulmi akwai wanda ba su da abin da za su yi sahur da shi, ba su da abin da za su jefa a baka su yi sahur don su samu ƙarfin ibada su bauta Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma a halin da muke ciki, akwai wanda a gidansa yana da tarin abinci har yana lalacewa. Akwai wanda yake yana da abinci bai san adadin abin da yake da shi ba. Akwai wanda gaba ɗaya harkar abincin ma iyalansa su suke ɗaukar nauyin abin, baya cikin harkarsa, baya cikin layinsa, amma baya tunanin wa zai taimaka wa cikin maƙotansa. Masallatai suna cikin hali na ƙaƙanikayi, suna buƙatar a tallafa musu da abin da za su ba wa masallata su yi buɗe baki. Yau a ƙasashen nan namu za ka ga ruwa na sha, idan an zo ana raba mutane a masallaci, za ga suna kokawa, suna wawa akan ruwan sha. Wani irin hali ne mutane suke ciki? A kasa samun mutane da za su iya ɗaukan nauyi su sayi ruwa mai sanyi su ba mutane su sha ruwa da magariba. Kun manta da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman, wanda ya shayar da mai azumi ya yi buɗe baki, Allah zai ba shi lada irin na mai azumin. Yau a halin da muke ciki, daidai dabino idan ka ba da, wallahi akwai inda da kokawa za a karɓi dabinon nan. Dabino ka zo masallaci ka bayar, za ga ana kokawa. Ballantana masu dafa abinci. Me yasa ba ma ɗaukan izina dangane da halin da al'ummar mu suke ciki? Ya Allah, ka gyara mana halinmu, ka sa mu cika da imani.